الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci na ATBU a nan Bauchi yau 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijira ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, inda muke ci gaba da karatu Alkur'ani da tafsirinsa a cikin Suratul Baqara. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 116. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون.
Na'am.
بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Suka ce Allah ya riƙi ɗa ko Allah yana da ɗa. Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi. Ba haka ba ne, bari lahu ma fi samawati wa ma fi lahu ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa nasa ne. Kullun lahu qanitun, dukkan su abubuwan da ke cikin sama da ƙasa ɗin nan masu biyayya ne gare shi. Badi'us samawati wal ard shine makagin halittar sammai da ƙasa. Wa idza qada amran, kuma duk lokacin da ya nufi zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun, to ba komi daga gare shi face ya ce da shi kasance, fa yakun, sai ya kasance. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai wanda suka yi haɗin gwiwa tsakanin mushrikai masu bautar gunki da Ahlul kitabi Yahudu da Nasara sun ce Allah yana da ɗa. Shine ma'anar wa qalu, ay wa qala al kuffar min al mushrikina wa ahli al kitab, ko min al mushrikina wal Yahudi wal nasara, qalu jami'an ittakhadha Allahu walada, ay ja'ala Allahu li nafsihi walada. Sun ce Allah yana da ɗa. Shine Allah ya ce subhana, ai ta'ala wa tanazzaha wa taqaddas amma yaquluna uluwan kabira. Allah ya tsarkaka, Allah ya ɗaukaka, Allah ya fi ƙarfin wannan magana. Bal ba haka ba ne, bar wannan abin da suke cewa. Ka lura, lahu ma fi samawati wal ard, shine wanda mulkin sama da ƙasa duka yake gare shi. Wannan lamun ɗin lamul milk ce, bi ma'ana lahu mulku samawati wal ard, kamar yadda ya faɗa a wasu wurare, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir, walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai mulkin sammai dukkansu da ƙasai, da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu. Kullun, ai kullu ma fi samawati wal ard wa ma fihi ma wa ma bainahuma, duk abin da ke cikin sama da ƙasa ko a tsakaninsu ko su da kansu sammai da ƙasai ɗin, lahu qanitun, ai qanituna lahu ta'i'un, dukkan su masu da'a ne, masu biyayya ne ga Allah. Suna biyayya ga Allah ko dai suna so ko ba sa so. Wanda yake so yana biyayya ga Allah ta hanyar sujada, wanda yake so yana biyayya ga Allah ta hanyar bin dokokinsa, wanda yake so yana biyayya ga Allah ta hanyar yi masa bauta a nan duniya ko a sama ko a ƙasa. Wanda yake so yana masa biyayya cikin mutane da aljanu da dabbobi da mala'iku da sauran halittu. Tusabbihu lahu as-samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa yana masa tasbihi, yana tsarkake shi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul Hakim. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-azab. Allah ce kai baka gani yanda ake ta sujada wa Allah, kowa yana da'a wa Allah, kowa yana yi wa Allah sujada. Man fi samawati wa man fil ardi wash shamsu, rana tana yi wa Allah sujada, wal qamar, wata tana yi wa Allah sujada, wash shamsu wal qamaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan. Don haka rana tana fitowa ta je ta faɗi ta yi sujada a gaban al'arshin Allah kullum. Wata tana faɗuwa ta yi sujada ga Allah. Wan nujum, taurari suna faɗuwa su yi wa Allah sujada. Wa shajar, bishiyoyi suna yi wa Allah sujada. Ta ya suke wa Allah sujada? Da su da inuwoyinsu. Haka kuma duk wanda ya ƙiye yi wa Allah sujada taw'an, to walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Waɗanda suke so suna yi wa Allah sujada irin mu kenan da muka yi imani da Allah. Waɗanda suka ƙi yin imani da Allah kuma sai Allah ya tankwara su da ƙarfi, in sun fito waje dole dukkan gaggan jikinsu ya faɗi a ƙasa ta hanyar inuwarsa yi wa Allah sujada. In kuma mutum ya ƙi, to in ya fito ya ce inuwar ta jira shi a gida. Dole ka fito kuma dole inuwarka ta faɗi a ƙasa. Wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Da safe idan rana ta fito dole inuwarka ta yi sujada ta yamma. Da yamma idan rana za ta faɗi dole inuwarka ta yi sujada ta gabas. Shine tau'an wa karhan, wanda yake so yayi da goshi, wanda baya so kuma yayi da gaba ɗayan gangan jikinsa ta hanyar inuwarsa. Haka bishiyoyi ma suke yi. To wannan shine ma'anar kullun lahu qanitun, dukkan su masu yi wa Allah da'a ne. Alqunut shine at-ta'a, biyayya. Allah madaukakin sarki ya ce badi'us samawati wal ard, shine wanda ya kirkiri halittar sama da ƙasa. Ay alladhi ibtada'a wa ikhtara'a khalqa samawati wal ardi wa ma fihima ala ghairi misalin sabaq. Wanda ya kirkiri halittar sama da ƙasa, shi kaɗansa ya shirya zai halicci irin wannan halitta, bai taɓa ganin wani yayi irinsa ya kwafa ba. Duk wanda kaga ya ƙera wani abu ya kwafa daga wurinsa. Kafin ya yi tasa samar ba a taɓa samun wani ya yi wani abu ba, kawai sai ya fara yin sama. Duk wanda ya ga halittar Allah, halittar Allah ta riga shi zuwa, kawai yayi ya ganta tana nan. Saboda tun kafin a halicci ɗan adam ya zo ya ga duniya, sai da Allah ya halicci duniyar kafin ɗan adam ɗin. Saboda duniyar ta riga ɗan adam, Allah ya halicci kayansa kafin ɗan adam ya zo ya fara ƙere-ƙere a cikin duniya.
Don haka duk abin da kaga ɗan adam yayi, ya kwaikwaya ne a wurin Allah. Allah kuwa shine badi'us samawati wal ard, wanda ya kirkiro halittar sama da ƙasa da abin da ke cikin su ba tare da ya gani a wurin kowa ba. Wa idza qada amran, kar ka ɗauka ya bashi wahala. Duk abin da yake son yi, ai wa idza arada shay'an, kamar yadda ya faɗa, inna ma amruhu idza arada shay'an, duk abin da Allah ya so yi, fa inna ma wana adatul hasr ne, ba abin da Allah zai ba sai ya yi wahala, sai ya tattaro ingredient, sai ya nemo kayayyaki, ya ta kere-kere, ya haɗa nan, a yi test a ga ya zauna kafin a zo a yi a burge ba. A'a, fa inna ma yaqulu lahu kun, kawai sai Allah ce ka zama kaza, fa yakun, sai kaga abun ya zamo kama aradahu an yakun, yadda Allah ya so ya zama haka zai zama. Lokacin da Allah ya so zai halicci annabi Adam, khalaqahu min turab, ƙasa kawai ya ɗiba, ya haɗa, ya tara busasshen garin ƙasa, ya mai da shi tin, daga tin ya mai da shi hama masnun, daga shi ya mai da shi salsal kalfakhar, ya haɗa sai ya halicci mutum. Sai ce da mala'iku, inni khaliqun basharan, zan halicci ɗan adam. Me ɗan adam ba sani ba, suka tsaya suna kallo. Ya gama, khalaqahu min turab, ya halicci abu kawai da ƙasa. Sun maƙala lahu kun, sai ce ka zama Adamu, fakana, sai zama annabi Adamu. Sai ga mu nan yanzu, summa idza antum basharun tantashirun, sai ga muna ta zazzare ido muna yawo a duniya. Da kun fa yakunu Allah ya halicce mu. Don annabi Adam na farkon mu haka kawai Allah ya ce ka zama, sai ya zama ɗan adam irin mu. Da ba a taɓa yin wata halitta mai kama da irin mu, hannu biyu, ƙafa biyu, kai a sama, wace ce wannan halittar? Haka kawai Allah ya ce bari in yi abu irin wannan. Kawai sai ya fara ya ƙera biyadayya da hannunsa ya wannan, yana gamawa sai ce kun fayakun. To tunda Allah ya ɗan adam, ai baka taɓa ganin wani abun mamaki irin kanka ba. To ai ka san Allah kuma ya iya komi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. To duk abin da Allah yake so ya haka yake yi. A lokaci ɗaya fa, duk abin da mutum ya fara sai an yi testing a gaya zai yi ko ba zai yi ba. Da aka yi annabi Adam shine na farko, ba taɓa yin kowa ba, amma ba a yi sai idon ya ƙi buɗuwa, sai a ce bari ya danna wani wuri. Yi magana ana ta testing ya ƙi fitowa. A'a, kawai sai gashi ya zama annabi Adam. A lokacin kuma kawai aka ce faqa'u lahu sajidin, ku faɗi ku masa sujada. Shikenan ya riga ya zama annabi Adam. Fayakun. To shine Allah madaukakin sarki yake ce mana wa qalu ittakhadha Allahu walada. Suka ce Allah yana da ɗa. Su waye suka faɗa? Mushrikai sun faɗa. Wa ja'alu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Waɗanda suka sanya wa Allah ‘ya'ya maza ko ‘ya'ya mata. Mushrikai kenan wanda suke bautar gunki. Su ne waɗanda suka ce waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. Suka ce mala'iku ɗinnan ‘ya'yan Allah ne mata. Allah ya ce a shahidu khalqahum, suna nan da lokacin da aka halicce su suka ga cewa ‘ya'yan Allah ne. Allah ya ce a shahidu khalqahum, halittar su ashe ba ‘ya'ya ba ne. Satuktabu shahadatuhum yas'alu. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, za a rubuta wannan maganar. A ranar lahira za a tambaye shi ina kaga lokacin da Allah ya haihu. Sannan Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara kuma ko Kiristoci suka ce Annabi Isa Almasihu ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat al-masih wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allah ya ce su Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Saboda Uzairu ya fita yana tafiya da shi da jakinsa da kayan abincinsa, sai ga wani gari. Wannan garin Allah ya halaka shi gaba ɗaya. Sai yake tambaya a cikin mamaki yana cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta ya za a ce wannan gari bayan ya riga ya ruguje Allah zai iya dawo da shi, ya zama kufai, ai nan kan ba zai dawo ba, zai yiwu. Fa amatahu Allah, sai Allah ya sa ya mutu. Mi'ata am, sai da ya shekara 100 a mace. Thumma ba'athahu, sai Allah ya ce tashi, sai ya tashi. Kala, sai Allah ya ce da shi kam labista, tun yaushe kake mace? Sai ce labistu yawman aw ba'da yawm, ko wuni ɗaya ko rabi ko wani abu na wuni. Sai Allah ya ce bal ba haka ba ne, labista mi'ata am, yanzu shekara ka 100 tun da ka mutu. To wannan mutuwa da yayi ya tashi bayan shekara 100, sai Yahudawa suka ce ka in ba dan Allah ba ba wanda zai mutu ya tashi. Shikenan sai suka ce Uzairu dan Allah ne. Su kuma Kiristoci ko Nasara a Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ce wadhkur fil kitabi Maryam idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Ta keɓe, ta rabu da mutanenta, ta shiga wani wuri, ta shiga kusfa, ta rufe kanta. Kawai sai ta ga mutum ya bullo mata, ba buɗe ƙofa ba, kawai ta gan shi kyaf kamar an kunna talabijin. Sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, a'udhu billahi da kai, in kunta taqiya, ka ji tsoron Allah, ni ba karuwa bace, ya zaka shigo min irin nan? Sai ce a'a, ake ba ta nan ake yi ba, inda ma ana rasulu rabbiki, ni mala'ika ne, na zo ne li ahaba laki gulaman zakiya, don in zo in baki ɗa mai tsarki. Ta ce ni ɗin ana ya kunu li walad, ta ya zan samu ɗa, walam yamsasni bashar walam aku baghiya, ni ba karuwa ba kuma ni ban yi aure ba, ta ya za a yi haka? Qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin, ubangijinki ya ce wannan abu mai sauƙi ne a wuri na, ni na iya komi. Ya ce in gaya miki lalle za a baki ɗa, kuma maganar ɗakan ma wa kana amran maqdiya, an ma gama, kawai ana jira ya fito ne. Shikenan sai hura ta cikinta, shikenan sai Allah ya sa wannan busar, kamar yadda yake sa mani ya zama ɗan adam. Kai ai ba liquid ba ne yanzu in ka kalle ka, to ya aka yi liquid ɗin da yake na semen da ɗan ƙwaya ɗaya da za a ɗauka daga spermatozoa ƙwaya ɗaya ya zama irin ka ɗin nan? Ai shi ɗin ba irin ka ba ne. To me yasa Allah ya mai da transforming ɗinsa ya zama ɗan adam, ba zai iya mai da iska kuma ta zama ɗan adam ba? Shikenan wa nafakhtu fihi min ruhi, iska ce kawai, sai Allah ce ki zama ɗan adam, sai ta zama. Duk yadda Allah yake so ya ɗan adam zai iya. Inda Allah ya ga dama da ruwan sama ake yi da mu muna faɗowa. Shikenan duk abin da Allah yake so haka zai yi. Fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, haka ya ce mata. Idza qada amran, idan Allah ya so yanke wani hukunci zai ce kunne. Shikenan ke ma haka da kunnin nan haka za a yi da a cikin ki, kuma za ki gani. Shikenan ko kawai sai ta ga ɗa, sai ta ga ciki. An jima ta fito, sai ta ga ba za ta iya komawa gida ba fa. Sai ta kama hanya tana tafiya tana ce kai, ya laita ni mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Ina ma da a ce ma ni ba a taba yi na ba, wannan abun kunya, yau ga ciki, in je nuna wa ciki, in ce ba in ce waye mun ciki. Tana ta damuwa. Allah ce mata la tazani, karke wani bakin ciki ba, ɗakan sai kin haifa. Fanadaha min tahtiha alla tahzani kar ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Shikenan kafin menene fa aja ahal makhadu ila jid'in nakhla, kawai sai ga nakuda ta zo. Duk ba a cikin awa ɗaya ne, ba wani magana cikin wata 9 ana ta shan wahala, a tashi da kyar, a zauna da kyar. A ya gama maganarsa shi ya tafi, sai ga ciki, ciki yana ta hawa har Annabi Isa ya girma, har naƙuda ta zo zai fito kuma dole sai ya fita. Kawai sai ta tsuguna ta haife shi. Fa hamalatu, kenan ta ɗauko yaro, kaga ba za ta jefar ba, ɗanta ne. Shikenan shine Allah ce in kin tafi in an tambaye ki, to yanzu ni me zan ce wa mutane, in ce ya aka yi na yi ciki, dama na ɓoye ciki na, ka ce a'a ba sai kin yi bayani ba, shi ki nuna shi zai gaya wa mutane shi waye. Shikenan tana tafiya aka ce ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, ke Maryamu yau kin zo da wani sabon abu.
Na kika samo ɗa? Kuma ga ɗa yana kama da ita, da gani ka san ɗanta ne. Fa asharat ilayhi, sai ta nuna shi. Kallimu, ku tambaye shi shi ɗan waye. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Mu tambayi jaririn, kina cikin hankalinki kuwa? Kala, sai ya fara magana, ce a zan yi bayani. Ku barta kawai. Inni Abdullah, ce ni bawan Allah ne. Ni wane? Inni Abdullah atani alkitab, har Allah ya riga bani littafi, na zo zan bayyana muku, za ku ga littafin. Wa ja'alani nabiyya, kuma Allah riga ya sa list ina, ya sa ni a cikin list ɗin annabawa, ni annabi ne. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sa ni ni mai albarka ne, duk inda nake albarka tana tare da ni. Wa awsani bis sala, Allah ya mun wasiya akan in riƙa sallah, wa zakka, zama bawa da zan riƙa ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai. To su kuma fa a nan shine faktalafa al-ahzabu min baini, sai suka saba, sai wasu suka ce kai, haka ordinary ne mutum yayi magana yana dan jariri, kuma an haife shi, a ran da aka haife shi yayi magana, kuma ya ce an bashi littafi, kuma mun ga littafin, kuma miraculously haka kawai a ce an ɗauki ciki a rana ɗaya, ba a san uban ba, kuma ba uban, kuma yarinya an bincika ma virgin ce har ta haifi yaron. Ha, kuma yaron ya zo yana da abubuwa daban-daban masu ban mamaki. Idan mutum bai da lafiya sai warkar da shi a lokaci ɗaya ba tare da an yi aiki ko sajiri ba. Idan mutum makaho ne, ya shafi idonsa sai ya warke. Idan mutum ya zo sai ya ce mishi ka ci kaza a gida, ka ci kaza a gida, kana jin yunwa, rabonka da ka ci abinci tun jiya da ka ci abu kaza, yanzu gashi a cikin ka. Wa unabbi'ukum bima ta'kulun, yana ba su labarin abin da ke cikin cikin su. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum, a gida sai ce ya kake jin yunwa, a store ɗinka yanzu akwai sauran gari mudu kaza. Duk abin da ka ɓoye a gida sai ya gama kai ku kawo sadaka, sai wani yana shigo sai ce a gidanka ba akwai buhu kaza ba. Sannan a ƙarshe ma ya zama mutum ya mutu, in aka zo ana kuka ana neman ya za a yi da shi, me na ɗaga hankali, ni kan a taimake ni, sai roki Allah kawai sai ya shafi mutumin kawai sai ya tashi dare, sai Allah ya ƙara masa shekara 3 misali. Kawai sai suka ce a to wannan ɗan Allah ne, a ba wanda zai yi haka sai dai ɗan Allah. Kun gane inda suka fara? An taba jin ɗan adam ya yi haka? A to ɗan Allah ne kawai. Faktalafa, sai suka sake saɓa, wasu suka ce a ba ɗan Allah ba ne, shi Allah ne da kansa. Allah ne da kansa ya sauko aka samu ɗan ƙaramin jiki ya shigo cikin ɗan adam a yi harkoki da shi. Wasu suka ce uku ne, ba wai Allah ne, su uku ne dama. To wannan ɗayan ne, ɗayan yana can, ɗayan kuma shi ne Holy Spirit ɗin da aka ture hura. Wannan shi ne Trinity. Duk wannan a cikin Christianity haka suke. Wannan theories ɗin according to denomination ɗin da Christianity mutum yake ciki. Shi ne Allah ce fakhtalafa, sai suka sassaɓa suka zama irin haka, wanda ya ce Annabi Isa kaza, wanda ya ce Annabi Isa kaza. Qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, wannan abin da suke ta kokonto akai din, to ga gaskiya, inni Abdullah, shi bawan Allah ne. To shine asalin inda tushen wannan magana kuka ji ta kenan. Su Kiristoci inda suka fara ɗauko a ce Annabi Isa ɗan Allah ke. Shine Allah ce wa qalu takhadha Allahu walada, suka ce wai Allah ya riki ɗa. Shine Allah ya ce subhana, Allah ya tsarkaka da wannan. A ce Allah yana da ɗa, Allah ya fi ƙarfin a ce sai ya yi, in zai yi wani abun mamaki sai ɗansa ne zai yi. Yanzu shi bai isa ya sa abun mamaki kowa cikin bayinsa ya yi ba, daga an ga abun mamaki sai a ce ɗansa ne ya yi. Duk abin da ya jawo wannan fa saboda Annabi Isa ya yi abubuwan mamaki kuma ya zo ta hanyar mamaki. To yanzu Allah ba zai iya yin abun mamaki ta hanyar wani ba sai ta hanyar ɗansa. Ina fata a fahimta. Yanzu fawon ya koma na ɗan kenan ba nasa ba fa. Amma idan Allah da kansa zai iya sa wani bawa ne nasa, annabi ne nasa yayi ko meye ne, to sai a ba da credit ɗin wa Allah ba wa bawan ba. Yanzu mu musulmi duk abin da aka ce Annabi Isa yana yi, power ɗin waye?
Powers ɗin Allah ne. Amma su a wurin Kirista, power ɗin ya koma ga Jesus Christ. Su kuma sun rage daga cikin power Allah ne sai suka bashi. Waɗanda suka ce ɗansa, waɗanda kuma suka ce wani ɓangare ne nasa, suka ce shi ne da kansa ya sauko yake yi. Yanzu Allah ba zai iya yi daga inda yake daga saman al'arshinsa ya gudanar da duniya ba, sai ya sauko kafin ya yi. To in haka ne, da aka kashe shi, an kashe wani ɓangare na Allah kenan. An kashe rabi, saura nawa? Saura rabi kenan. Wannan duka kaga nuna wa Allah rashin isa ne. Sannan in Allah yana so ya haka ne, me yasa yayi sau ɗaya kuma Annabi Isa shekararsa 30 da wani abu, shikenan magana ta ƙare? Me yasa Allah bai aiko wanda zai ta zama ba tun da wani ɓangare nasa ne? Da tun daga Annabi Adam sai a fara, yana nan sai a ce eh, wannan ɓangaren Allah ne, sai ta har duniya ta nade. Amma yayi shekara 30 da wani abu, duniyar shekara ta nawa yanzu? Sauran sai dai su ji labari, su ba su ga wani ɓangare na Allah ba. Kaga wannan daga ji ka san da cewa hankali bai kamata ya bayar ba. Sannan wani irin addini ne da farkonsa ya fara ne daga ran da Allah ya turo wani ɓangare na jikinsa ya zo ya haka? Kafin zuwansa a yi haka kuma, to sai to shi kuma wa ya kamata ya riga ɗaukan credit? Sai a ce shi Allah, daga ran da ya turo ni kuma credit ya kare daga gare shi. Logically, this is wrong. Abin da yake daidai da hankali na ɗan adam akan girman Allah shine Allah ba sai ya yi ɗa ba kafin ya yi abubuwa na miracles da abubuwan mamaki. Kuma duk abin da Annabi Isa ɗan Maryama yi, da duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yi, da duk abin da sauran annabawa suka yi na abun mamaki, duk credit ɗin yana komawa ne ga ubangijinsu wanda ya aiko su. Su manzanni ne kuma bayin Allah ne masu daraja. Sun zo ne don su nuna wa mutane powers ɗin Allah, divine powers ɗin Allah, ba su powers ɗinsu a matsayinsu na ɗan adam ba. Kuma duk abin da suka yi, suka yi ne bi iznillah, da izinin Allah suke yi. Wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana. Wannan subhanahu shine farkon inda Allah ya fara rusa wannan magana. Allah ya rusa ta ta fuska biyar a nan. Sun ce Allah yana da ɗa, sai Allah ya ce subhana, ya tsarkaka. Wanda ya tsarkaka kuwa ya fi ƙarfin a ce sai ya ɗauki ɗa. Kai ne ɗan adam baka tsarkaka ba. Duk abin da kake so kana so wanda zai taya ka. Inda ka tsarkaka baka da tawaya, baka bukatan ɗa. Amma komin gawurtar mutum a mulki, idan bai da ɗa zai rinka ji cewa bai cika ba, akwai abin da ya rage. Komin gawurtar mutum a arziki baya so ya mutu bai bar ɗa ba. Komin gawurtar mutum a ilimi baya so ya mutu bai bar wanda zai gaje shi ba. Allah zai mutu ne a gaje shi? Allah akwai wani abu ne da ya tauye da yake bukatan wani ya zo ya cika masa? Akwai wani abu ne da Allah yake so ya burge balle ya ce ya bar ɗansa zai zo ya ƙarasa burgewa? Bai buƙata, ya tsarkaka. Ana fahimta? Shi yasa ya ce subhana. Bal lahu ma fi samawati wal ard. Shine inda ya yi musu raddi kashi na biyu. Allah ya ce shine mai sama da ƙasa, wanda yake da sama da ƙasa. Duk wanda ya rayu a ina ya zauna? A cikin sama da ƙasa. Don haka ta ya zama ɗansa kuma? A sama da ƙasa nasa ne. Don haka ɗansa da ba zai zo ya kawo shi ya zaunar da shi a cikin sama da ƙasa ba ai. Inda a ce ɗan ne da gaske, da shi ma zai zauna a can kusa da shi, can zauna a gefe. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhum ala ba'd. Allah ya ce Allah bai riki ɗa ba, kuma babu wani da suka yi haɗin gwiwa suka zama Allah guda biyu tare da shi. Idan inda an yi haka, la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kuwa sai riƙe nasa territory. A inda aka yi sarki biyu to sai an yi matsala, da sai wani ya tsokani wani. Allah yana can ya riƙe nan ta gabas kuma na wani ne, ko ɗansa wata rana ya ji ya kamata kai ya ishe kaka wani yari, ni ma ya kamata in ci gaba da nawa. Dole wata rana sai an yi faɗa. Shi yasa Allah ya ce shi ya isa, sama da ƙasa duk nasa ne, don haka waye kuma ɗa? Kullun lahu qanitun. Raddi na uku kenan, kowa mai masa biyayya ne, kowa mai masa da'a ne a matsayin bawa. Ɗanka kuma zai zama bawanka? Ba zai yi ɗanka ya zama bawanka ba.
Haka ba yanda za a yi a ce yana da ɗa, sai dai a ce yana da bawa. Badi'us samawati wal ard, shi ya ƙirƙiri halittar sama da ƙasa, don haka shi ya halicce su. Kai kuma za a ce kai ka halicci ɗanka? Ba zai yi ka halicci ɗanka ba, sai dai ɗanka ya fito daga jikinka wani ya yi ɗan. To inda Allah yana so ya yi ɗa, misali, wa zai masa ɗan? Zai yiwu a ce kai kai wa kanka ɗa ne? Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya ce badi'us sama, shi ya kirkiri sama da ƙasa. Don haka ta ya zai kirkiri ɗa kuma a jikinsa? Raddi na ƙarshe, wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In kuna jin mamaki ne akan Annabi Isa, ai duk abin da Allah yake so kun fayakun yake cewa, shi ma da kun fayakun ya ce. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce haka annabi, haka mala'ika ya gaya wa Nana Maryamu. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Sai Allah ce haka yi wa Annabi Adamu ma. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Baka shi ma wa idza qada amran, duk abin da Allah yanke hukunci kawai cewa zai ka zama, sai ya zama yadda Allah yake so. Haka Annabi Isa da haka Allah ya halicce shi, don Allah ya halicce shi ta hanya ta ban mamaki, ya kamata ya nuna maka girman Allah ne ba girman wanda aka halitta ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki baya da ɗa. Cewa Allah yana da ɗa yana daga cikin mafi girman laifi da aka taɓa yi wa Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a cikin hadisin Abu Huraira, ya ce ɗan adam bawana ya ƙaryata ni, bai kuma dace ɗan adam ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam bawana ya zage ni, bai kuma dace ɗan adam bawana ya zage ni ba. Ƙaryatawar da ɗan adam bawana ya yi mun shine na ce in an mutu zan tada matattu, amma ɗan adam ya ce daga an mutu shikenan ba zan tada kowa ba. Ya ce zagina da ɗan adam ya yi shine ni na halicci duniya, kuma ɗan adam ya ce wai wani ɗana ne. Duk girman nan nawa a ce wai ni ina da ɗa. Ya ce wannan zagi ne da ba wanda ya mun zagi mai muni irin wannan. Sana hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la ahada asbaru ala adan yasma'uhu min Allah azza wa jal. Ba wanda ya fi haƙuri akan ya ji bakar magana ya haƙura kamar Allah. Ba wanda za a gaya masa bakar magana da tafi muni kamar maganar da aka gaya wa Allah, kuma Allah ya haƙura. Yaj'aluna lahu waladan wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Suna cewa Allah yana da ɗa, maganar da ya fi ƙi nan a duniya, amma duk da haka yana ba su arziki kuma yana ba su lafiya. Allah mai haƙuri kenan. Ya ce ba mai haƙuri irin Allah. Inda kun san girman a ce Allah yana da ɗa. Allah ce duk lokacin da wani ya ce Jesus is the son of God, ko ya ce wani is the son of God, ya ce wallahi sai sama ta ji kamar ta ruguje ta ruso, sai ƙasa ta ji kamar ta yi girgizan ƙasa ta fashe kowa ya mutu, sai duwatsu sun ji kamar za su rubzo ƙasa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce suka ce wai Allah yana da ɗa. Ya ce wannan maganar tana sa takadu samawatu ya tafattarna minhu, sama suna yi kamar su tsatsage su faffashe su faffaɗo.
Wa tanshaqqul ardu, ƙasa tana ji kamar ta faffashe, ta tsatsage, ta rubta da mutane. Wa takhirul jibalu hadda, duwatsu suna ji kamar su ruso, su ruguzo, su ta faɗuwa akan mutane. An da'u lirrahmani walada, don sun ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai cancanta ba a ce Ubangiji Ar-Rahman wa yana da ɗa. Al'allama Muhammadu Al-Amin Ash-Shanqiti, Allah ya masa rahama, cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, a cikin tafsirin Qul Huwallahu Ahad, da Al-Imam Al-Qurtubi cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, da waɗansu kamar Imam Al-Baghawi, Al-Imam Ibn Kathir, sun ɗaɗɗauko waɗansu wurare da suka nuna yadda Allah a cikin Alƙur'ani ya yi amfani da uslubi na hiwar, uslubi na nuna wa mutum argument ta hanyar logical reasoning da mutum zai gane cewa Allah bai kamata a ce yana da ɗa ba. Shi Alshanƙiti sai ya tattara su gaba ɗaya a wuri guda, su kuma sun babbaɗi waɗansu. Shi Alshanƙiti ya ce a cikin Alƙur'ani wurare huɗu Allah ya nuna ta hanyar kai da kanka in kai lissafi logically za ka gane cewa bai kamata ma a ce Allah yana da ɗa ba. Ba kawai ma sai Allah ya ce maka ba ni da ɗa, mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah. A'a, ba sai Allah ya ga maka mattakhadha sahibatan wala walada. A'a, ba sai Allah ya ga maka ba, kai da kanka in ka ji ta hanyar kwakwalwarka ya kamata ka gane. Yace uslubi na farko shine Allah ya nuna mana logically cewa bai dace ka ce Allah yana da ɗa ba tunda baka ce Allah yana da mata ba. Kuma a hankali an san duk wanda in aka ga ɗa to mace ce ta haife shi, don ba a taɓa ganin ɗan da namiji ya haifa ba. Ko kun taɓa ji a tatsuniyar gizo cewa gizo ya haifu ya bar ƙoƙi? Ai in dai za a haihuwa za ta haifu ƙoƙi. To duk waɗanda suka ce Allah ya haihu ba su taɓa ce fa Allah yana da mata ba. Don haka ta yaya za a yi a ce kuma Allah Maɗaukakin sarki bai da mata kuma ya haihu? Wannan shi ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul An'am. Wa ja'alu lillahi shuraka aljin wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim. Allah ce ta yaya anna yakunu lahu walad, ta yaya za a ce na da ɗa, wa lam takul lahu sahiba, alhali bai da mata. Kaga logically kai kanka ka ce kana da ɗa, amma ka san da mace ne ka samu ɗan. Haka shi Ubangiji ta yaya za ka yi ka ce na da ɗa alhali bai da mata? Hanya ta biyu ta logical reasoning da Allah ya nuna cewa Allah bai da ɗa shine da Allah ya nuna maka Alƙur'ani cewa Allah ya wadatu, baya bukatan komi. Duk wanda yake son ɗa, buƙata ce ta sa yake son ɗan. Ko dai kana da buƙatar wanda zai taimake ka idan ka tsufa. Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya. Ya Allah, na tsufa, kashi ya ruguje, ya Allah ina jin tsoro bayan na tafi ba ko ba wanda zai gaje ni, Allah ka ban ɗa. Shine addu'ar Annabi Zakariya. Allah yana da irin wannan matsalar? Ko kuma a'a, kana buƙatar ɗa saboda ya rinka kwantar maka da hankali, saboda kai ɗan adam ne, in ka ga ɗa kana jin daɗi, to Allah hankalinsa yana tashi ne. Ko kuma ka samu wanda zai rinka taya ka hira, Allah yana buƙatar wanda zai taya shi hira. Ko kuma kai baka zama mai kuɗi ba, ala ɗanka zai yi kuɗi, in yayi kuɗi kuma za ka more, Allah yana buƙatar kuɗi. Ko kuma nan da kake kwance baka da lafiya, a samu wanda zai riƙa ɗagawa ya kwantar, a ce ɗansa ne yake masa jinya, wannan duk zai samu Allah? To me zai da ɗan?
Shi yasa Allah ce wa qalu ittakhadha Allahu walada subhana huwal ghani lahu ma fis samawati wa ma fil ard in indakum min sultanin bihadha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Wannan a cikin suratu Yunus kenan. Allah ya ce suka ce Allah yana da ɗa, sai Allah ya ce ya tsarkaka, huwal ghani, ai shi wadatacce ne, wanda bai wadata ba ne yake bukatan ɗa, ni kuma na wadata, me zan yi da ɗa? Kaga logically a tunaninka ya kamata kafin ka ce Allah yana da ɗa sai ka ce me yasa ya riki ɗan, saboda ku ko saboda shi? Idan saboda ku ne, ‘'ya'yanku ai sun ishe ku, sai Allah ya muku abin da yake so ta hanyar ‘'ya'yanku. In kuma saboda shi ne, shi sai ya ɗauka, to shi bai buƙata. Yanzu misali in an ce Annabi Isa ɗan Allah ne, saboda amfaninmu ne ya riƙe shi ɗan Allah ko kuma saboda amfanin kansa? Idan ka ce saboda amfanin kansa, shi me yake buƙata balle masa amfani? Idan ka ce saboda amfaninmu, yanzu ba zai iya mana amfani ba sai ya yi ɗa. Duk fawon sannan kafin ya yi ɗan, wa yake mana amfani? Sannan bayan ya yi ɗan, yanzu ɗan ya tafi, wa yake mana amfani? Kaga bayi da buƙata. Kuna ganewa logically? Abu na uku shine Allah ya nuna mana usulubin Alƙur'ani cewa idan za a yi ɗa, to ɗa fa dole ya zama jinsin ubansa ne. Idan kai ɗa ne ba bawa ba, ɗanka ma ya zama ɗa. Idan kai bawa, ɗanka ma ya zama mai bawa. Kuma ba yadda za a yi a ce wato wanda yake bawa kuma ya zo ya haifi ɗa. Ko zai yiwu haka? Bawa ya haifi ɗa? Ba zai yiwu ba. Ha kuma ɗa kuma a ce haifi bawa, ba zai yiwu ba. To Annabi Isa bawa ne ai, tunda ko a cikin Bible, kamar yadda za mu zo mu ji daga baya, akwai wurare da yawa da ya ce shi bawan Ubangiji ne. Kuma ko Kiristoci sun yarda da cewa Annabi Isa ya rinka yin bauta, ya rinka yin sujada wa Ubangiji. Don haka waɗannan abubuwan da yake, me sunansu? Bauta. Wa yake yi? Yana bauta ma kansa ne? Yana bauta wa uba. To ya za a yi bawa kuma ɗan Ubangiji? Ai abu ma bai yi ba a ce Ubangiji ɗansa kuma bawansa. Za ka haifi ɗanka kuma ya zama maka bawanka? To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa shi kuma a cikin suratu Maryam. Shine ayoyin da ɗazu muka karanta, wa qalu takhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Allah ce ai kowa a cikin sama da ƙasa bawa ne. Shi kuma Allah menene? Ubangiji. To ta yaya za a yi a ce bawa ɗan Ubangiji? Ai ba zai yiwu ba. Sai dai zama Ubangiji ɗan Ubangiji. Haka kuma ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Ubangiji ya zama Ubangiji nawa? Biyu kenan. Sannan wuri na uku logically shine Allah ya nuna cewa idan har za a samu ɗa, to dole ya zama ɗa ɗin daga irin species ɗin uban ne. Allah da yake sama ana ganin sa? Ba ganin sa. Annabi Isa kuma ba ana ganin sa. Allah irin gangan jikinmu na mutum yake da shi? Annabi Isa kuma ba irin gangan jikin mutum yake da shi. Shi yasa Kiristoci suka ce ma an kama shi, an gice shi, aka kafa masa kusa, aka ɗaɗɗaure shi da kafa da hannu. Ashe yana da gangan jiki irin nawa? Irin na mutum. Za a iya zuwa a kamo wancan Allah a masa haka? Shi yasa Allah ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, kuma shi ba haifuwarsa aka yi ba, wa lam yakul lahu kufuwan, kuma ba wani mai kama da shi. Inda a ce ɗansa ne to da yana kama da shi. Amma ta yaya za a yi gangan jiki da flesh da ƙashi da jini a jikinsa kuma a ce wannan daga gangan jikin Ubangiji ya fito? Ai ba zai yiwu ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Inda dan Allah ne to da sai ya zama yana kama da Allah. To wani akwai ne taba ganin Allah ne balle ce ga kamannin Allah?
Amma yanzu yanda kaga Annabi Isa da wanda ake nunawa a cikin hoto, wanda ake ganin mutum a ce haka, yanzu zaka iya ce haka Allah yake? Wannan mai suman nan da ake nuna, zaka ce shi haka Allah yake? Amma kaga gangan jikin dan adam, ai ba wanda baya ganin irin wannan hoton gangan jikin, haka gangan jikin haka Ubangiji yake. To inda haifuwarsa aka yi, da ya kamata Ubangiji sai haifi Ubangiji, sai a gan shi yana kama da Ubangiji, amma wannan yana kama da mutane ne. Kaga ba haihuwa ba kenan, halitta kenan. Inda haihuwa ce za ta iya yiwuwa haka, to da sai raƙumi ya haifi kare, ko alade ya haifi mutum, ko an taɓa yin haka? Ko doki ya haifi kiyashi, ana haka ne? Ina ce komi sai dai ya haifi irinsa. Ko ɗan adam don yana bala'in son kyanwa sai ya haifi kyanwa da kansa. In dai har ɗan adam ya haifu, to me ya haifa? Ɗan adam. In kyanwar gidansa ta haifi, kuma me za ta haifa? Baka taɓa jin labarin an ce maka an samu canji wata rana, an samu karɓa-karɓa, kiyashi ko kuda yana naƙuda, kawai da haifu sai kaga jaki. Ya yiwu haka? To ta yaya Ubangiji kuma zai haifi wani iri daban? Ai ba zai yiwu ba, kaga ba haihuwa ba ce kenan. In kaga wani yayi wani iri daban, to sunansa menene? Halitta. Kerawa kenan. Dan adam shi ya haifi mota, me yayi wa mota? Ya kera ne. Kuna fahimta ko? Ko robot da dan adam zai yi, robot din dan adam ne? Sai dai ya kera shi. Amma in dai haihuwa zai to sai dai ya haifi dan adam, ba zai taɓa iya haihuwar robot ba. Kuna fahimta? To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da Allah ya nuna ta hanyar logical reasoning cewa ba yadda za a yi a ce Allah yana da ɗa. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Shi yasa Allah ce laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. To shine Allah madaukakin sarki ya ce badi'us samawati wal ard. Allah shine wanda ya kirkiri halittar sammai da ƙasa. Haka kawai Allah ya kera su. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci duwatsu, ya halicci ruwa, ya halicci bishiyoyi, ya halicci wane ne, sai ya halicci ɗan adam ya zo ya sa shi a ciki ya ce ya fi su duka, duk su yi masa hidima. Shikenan ɗan adam ɗin kuma ya ji daɗin zaman, ya ji waye nan fa shigo waye fa kuma zai fita, amma kawai sai yana gaya wa Allah abin da ya so. To shine daga cikin mafi munin abin da ɗan adam ya taɓa faɗa shine ya ce Allah yana da ɗa. Ƙarƙashin badi'us samawati wal ard, al-Imam al-Qurtubi da waɗansu cikin malamai sun ɗan taɓa wata magana akan bid'a domin bambanta tsakanin albid'atu shar'iyya da albid'atu lughawiyya da Allah ce badi'u wanda ya kirkira. Suka ce menene bambancin kirkirar abu a addini da kirkirar abu a rayuwa? Wannan ba lokaci ne da za mu tattauna wannan ba, sai wani lokacin Allah kai mu, ko kuma mun yi shi ma a baya a farkon suratul Araf, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya da sauransu. Sa'an nan kuma sai Allah ce wa idza qada amran, duk lokacin da Allah ya zartar da wani al'amari, ko kuma idan ya so zai zartar da wani al'amari, to kawai Allah yakan ce ka zama ne. Wannan kalmar tasa shine ma'anar wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalmarsa ce ya jefa wa Maryam, shine ya ce kun ka zama, sai ya zama. Su kuma da aka ce kalmar Allah sai suna nufi kamar wani ɓangare ne na Allah ɗin, amma shi Allah abin da yake nufi kalmarsa ce da ya ce kun. Dukkan mu ma ai kalmarsa ce, tunda da ya halicci Annabi Adam cewa ya masa me? Kun fayakun. Mu ma duka haka ne, duk wanda Allah zai halitta zai aiko mala'ika ya ce a zo a yi masa waye, ai ana gamawa sai Allah ce kun, sai ka zama kaza, shikenan yadda Allah yake so. Shine ma'anan wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Shi yasa malaman sunna suke cewa laisa Isa huwa kun walakin bi kun kana. Annabi Isa ba shine kun din ba, a'a an ce kun ne sai ya zama. Fayakun, sai kaga ya zama kuma irin yadda Allah yake so ya zama haka zai zama.
Kuma tun da Allah yake halitta haka yake, ba a taɓa samun ran da aka samu tangarɗa. Allah ya ce ka zama abu kaza, shikenan kuma sai aka canza aka samu ba haka ba. Ba a taɓa yin wa Allah haka ba. Ba wanda yake iya Allah ya ce ka zama kaza ka ƙi zama, sai idan Allah ya saukar da alqada'u shar'i wa ɗan adam. Allah ce ka yi kaza sai mutum ya ƙi. Allah ce kar ka yi kaza sai mutum ya yi. Wannan shine kawai inda ake iya saɓawa Allah, amma in dai alqada'ul kauni to ba taɓa saɓawa Allah ba. Akwai wata 'yar fa'ida kaɗan da zan so in karanta, ba mamaki 'yan uwanmu daga cikin mabiya addinin Kirista wannan zai iya zama musu nasiha, duk wanda Allah ya sa zai iya isa gare shi, Allah ya amfanar da shi. Ya ku 'yan uwana mabiya addinin Kirista, Allah ya ce mu gaya muku a cikin Alƙur'ani, Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce ya ku ma'abota littafi, ya ku waɗanda Allah ya ɗaukake ku ya ba ku daraja ta saukar muku da littafi na Injila, Allah ce ku zo ga wani littafin Allah ya saukar wanda yake daidai da abin da Allah ya saukar muku, shine Alƙur'ani. Saƙon da yake daidai da abin da Allah ya saukar ta bakin Annabi Isa ɗan Maryam wanda yake cikin Alƙur'ani shine kar mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kar mu haɗa Allah da kowa a cikin bauta, mu tsarkake shi, shi kaɗai yake, baya da abokin tarayya, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ya gawurta ya ƙasaita a mulkinsa da baya buƙatar mai taimako, baya buƙatar ɗa, baya buƙatar a samar da shi, baya buƙatar ya samar da wani ta hanyar haihuwa. Shi ya kaɗaita, ya isa, ya ƙasaita, shi kaɗai ne, kowa yana bukatarsa, shi kuma baya buƙatar kowa. Kuma Allah rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ta game dukkan halittu da ba sai Allah ya sa ya turo ɗansa kafin a cece mu ba. Kuma Allah rahamarsa da jin kansa ta game dukkan duniya da ba sai ya sa an zubar da jinin wani da sunan an gicciye shi kafin Allah ya yafe mana ba. Allah rahamarsa tana sa idan ka ɗaga hannu ka ce ya yafe maka, shikenan zai yafe maka, ba sai ya sa an gicciye wani ba. Babu wani sunansa ɗan Allah, babu wani da aka taɓa kashewa sunansa Annabi Isa, babu wani da aka taɓa gicciyewa ya mutu wanda zai dawo. Amma akwai Annabi Isa ɗan Maryam, annabin Allah mai daraja, manzon Allah mai girma, ɗaya daga cikin manzanni guda biyar da suka fi kowa daraja a tarihi. Annabi Isa ɗan Maryama ne. Allah ya halicce shi ne da girmansa don ya nuna wa duniya zai iya, kamar yadda ya halicci Annabi Adamu da mamakin da ya fi na Annabi Isa, ya halicce shi ba tare da uba ba, ballantana uwa. Amma Annabi Isa sai ya sake maimaita irin wannan, amma nan sai ya halicce shi da uwa ba tare da uba ba don ya nuna zai iya. Sai Allah ya bashi abubuwa na powers, waɗannan supernatural powers da Allah ya ba wa Annabi Isa, yayi ne don ya nuna wa mutanen zamaninsa cewa Allah ya fi ƙarfinsu kuma Allah zai iya, kuma duk abin da suka ga waɗansu suna yi na abin mamaki suna yi ne da powers ɗin Allah. Sai Allah ya ba da powers wa Annabi Isa, powers of miracles, yana yin abubuwan da ɗan adam suka zama gagara koyo a wurinsa don ya nuna wa mutane Allah yana da ƙarfi kuma Allah zai iya komi. Ya yi abubuwa da yawa na ban mamaki. Dukkan abin da ya yi nan ya yi ne a matsayin bawan Allah, manzon Allah mai daraja, amma ba ɗan Allah ba ne. Ya yi iya shekarun da Allah ya ɗiba masa a wannan duniya. Yahudawa da maƙiya sun yi niyyar su kashe shi, sun kawo masa hari, amma Allah ya tsarkake shi, sai ya aiko mala'iku suka ɗauke shi zuwa sama. Waɗanda suka yi niyan za su kashe ba su samu damar kashewa ba, sai Allah ya sanya kamanninsa a fuskar wani, suka kama wani suka gicciye shi, kuma Allah ya tsarkake shi daga hannunsu ƙazamai. Yanzu yana sama a wurin Ubangiji, sai an zo ƙarshen duniya Allah zai dawo da shi wannan duniya, amma wallahi zai dawo ne a matsayin musulmi, zai dawo ne a matsayin bawan Allah, manzan Allah a da, Yanzu kuma a matsayin musulmi, kuma ya zama mabiyi ga annabin da ya zo a ƙarshen zamani don ya yi bishara a kansa shi a baya. Don haka zai zo ne a matsayin mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka kuma ku bi saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina da quotations da yawa a nan daga Bible, amma lokaci ya ƙare, ba zai yiwu in karanta mana a yanzu ba, waɗanda suke nuna ba a cikin Bible da kansa waɗansu wurare sun nuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, amma a wurare da suka fi wannan yawa su kuma yana contradicting wannan maganar da yake nuna Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, kuma wanda yake nuna Annabi Isa bawan Allah ne, kuma wanda yake nuna Annabi Isa ya zo ne domin ya isar da saƙon Allah, ba domin wani ɓangare ne na Allah ko ɗayan uku ba. Abin da Annabi Isa ya zo ya karantar ba kenan. Duk abin da kuke ji muke karantawa a cikin Alkur'ani shine irin abin da Annabi Isa ya zo da shi. Don haka addininmu na Musulunci ci gaba ne daga inda addinin ku ya tsaya a da. Ku karɓi addinin Musulunci, sai zama shine addinin da ya zama madadi kuma cikamaki akan saƙon na addinin Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Wannan shine addini na gaskiya, zalika dinul qayyima. Idan kuka riƙe wannan, to kun kama hanya ta shirya. Idan ba ku yarda da wannan magana ba, fa in tawallau fa qulu shahadu bi anna muslimun. Idan ku ba ku yarda ba, to mu ku zama shaida cewa mu kan mun yarda kuma mun yi imani, mun ba da gaskiya da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Idan ba ku yarda ba, sako ya isa, kun ji. Na gaya muku kuma daga zuciyata a madadin Ubangiji da ya ce a gaya muku wannan sako. Allah ya sa ya isa zuwa kunnuwa, ya isa zuwa zukata, kuma Allah ya sa ya amfane mu da mu da ku. Idan wani lokaci mun samu dama, za mu karanto waɗannan quotations ɗin daga cikin Bible waɗanda ta yiwu su ƙara fitar da al'amarin fili. Abin da yanzu muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.